Abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar mu ta yau da kullum, kuma addinance. Musulunci bai zo da koyarwa da ta yi karo da wannan ba. Musulunci ya zo da koyarwa wacce ta yi daidai da wannan ma'anar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira ya tafi Madina, ai mun san har ya fita an ce ya juyo yana kallon, ya kalli Makan cewa yana ita ce ahabbul biladi ila Allah, ahabbul biqa'i ko biladi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya ce ba dan mutanen ki sun fitar da ni ba da ban fita ba, saboda san da yake magarin. Bancin da suka je Madina da abin da suka haɗu da shi na yanayin garin, na annobar garin, a lokacin kun ana kiranta Yasrib ne, da kuma yanayin bakon waje ga duk wanda ya je shi filgalib yakan haifan mai da wani tasiri a lafiyarsa. Sai ya zama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sun kamu da wannan zazzaɓin da wannan humma din, wanda ɗabi'a ce ta garin Madina umuman kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan wannan abun ya taso musu, sahabbai sukan tuna Makka, har suna wasu waƙoƙi wanda suke tuna ɗabi'unsu da suka abin nan a Makka, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aibata su akan haka ba. Abubakar yayi haka, Bilal ma yayi haka. Alalaitani hal abitanna laylatan biwadin wa menene da wa hauli izkhirun wa jalilu wa alharidan min menene mijannatin wa hal yabdu wan li shamatun wa tufailu. Yana waƙa yana tuno garin, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aibanta shi akan haka ba. Ma'ana alhaninu ila alwatan da intisabu ilaihi ba matsala ba ne, kuma abu ne da yake nuna kai har ma ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in aka je yaƙi, galiban a sunna ta manzo ta yaƙe yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane sukan yi yaƙi ne ƙarƙashin tutar mutanen garin su ko kabilar su. Saboda me? Wannan intima'in ba matsala ba ne, yana nuna mutum yana da asali kuma ya kiyaye wannan asalin, yana son a ci gaban wannan asalin. To wannan duka abubuwa ne da suke nuna mana mahimmancin a saman mu 'yan ƙasa wannan abu. Amma me yasa ɗan Najeriya shi bai da wannan ɗabi'ar? Me yasa ba mu da ɗabi'ar mu ji muna son ƙasar mu? Kuma muna iya faɗa mu tashi hankalinmu ga duk wanda ya so ya ci mutuncin ƙasar mu. Me yasa ba ma jin haka? Ga duk wanda ya ɗan yi fita, ko da nan Nijar ne, zai ga cewa yanda suke kishin ƙasarsu ba irin yanda mu muke kishin ƙasar mu ba ne. Me yasa? Me saboda ba a tarbiyyanci ɗan Najeriya akan haka ba. To kenan a wannan gabar a gina gwamnati ya kamata ta ba da muhimmancin wajen gyara curriculum ɗin karatunmu, wanda za a koyar wa 'yan ƙasa kishinta tun a ƙasa, tun daga nursery school, primary, secondary school har jami'a, ko har mutum ya gama karance-karancen shi akwai wannan, ana dasa mai wannan abun a cikin ransa. Sannan kuma ba wannan kawai ba, ba theoretical abu ba, ya gani a ƙasa su gwamnatin shugabannin suna nuna kishin ƙasa a karan kansu, wanda wannan zai taimake shi mutum ko ɗan ƙasa wajen idan wani ya saba bai kamata kai ya zama dalilin ka saba ba ai. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yakun ahadukum imma'atan, kar ɗayan ku ya zama mai imma'a alhaji bakin ganga, wanda duk kawai a biyar rima a cakiɗa bai da ra'ayi, shi naif haka da da bature yake cewa ya zama naif wanda bai da ra'ayi. A'a, ya ce wal yuwattin ahadukum nafsahu, lalle mutum kowannen ku ya tsaya da kafafunsa. Ya ce kar ya zama in ma'a ya ƙulu in ahsanan nasu ahsantu ma'ahum wa in asa'u asa'atu, wa in mutane sun yi daidai ya yi daidai, in sun munana shi ma ya munana. A'a, ya ce to wal yuwattin ahadukum nafsahu in ahsanan nasu an yuhsinu ma'ahum wa in asa'u an yatajannaba isa'atahu. In sun yi daidai ya yi daidai, in sun yi mummuna shi ya guji in mummuna ya daidai. So don kasancewar wani baya yin daidai to bai kan ba uzuri ne gare mu ba mu yin daidai. To ya kamata wannan ni a taƙaice zan yi abu ila wannan zai taso muku da tambayoyi ko Wanda zai sa abun sai a buɗe abun nan majalisin. Na sai maganar girmama shugabanni na ƙasa, ko kuma da wannan kusan ya gabata, dan misalin da na bayar na abin da ya faru ga wani dan uwanmu a Malaysia misali ne ga wannan. Girmama ƙawanin, dokokin ƙasa, a samun 'yan ƙasa ko kuma mu ma mu tarbiyyanci kanmu wajen girmama dokokinmu, domin ba waɗannan dokokin dama an yi su ne dan abi. Kuma karka ce ai ba doko ba ƙur'ani ne ba, ba ƙur'ani ne ba, ayoyin ƙur'ani ba ne ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, ai zaman dokoki ne na zamantakewa. So inda za kake da objection, kake da wani itiradi akan su, sai inda suke karo da na Allah ne, ko inda suke karo da na Allah, to shine wannan zaka ce babu Allah sam'a wala ta'a. Amma inda ba su karo ba, kamar misali dokokin hanya, ai ba su karo da dokokin musulunci ba. Kiyaye dokokin tuƙi, duka wannan sun yi daidai saboda kiyaye rayuka ne. Daga cikin abin da wannan shari'a ta musulunci ta zo da shi, ko kuma dukkan shari'a da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da su, an aiko su ne don kiyaye waɗannan wasu abubuwa ne masu muhimmanci guda biyar. Daga ciki shine kiyaye rayukan mutane. Kiyaye rayukan mutane, dukkan Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin dokoki manya da ya zo ya kiyaye su ne a kiyaye rayukan mutane. Banci kiyaye addini, kiyaye rayuka, kiyaye zuri'a ko nasal, da kiyaye dukiyoyin mutane, sai kiyaye mutuncin mutane. Ko haka ne? Uqul ya uqul ya uqul. Kiyaye hankulan mutane, a hana su a ta'amuli da shaye-shaye da sauran abubuwa da za su bata su. Kenan duk dokokin da ba su karo da na addinin musulunci ba, dole ne kai ma ka bi su, ba su ba matsala ba ne. Sannan kuma daga cikin abubuwan da wasu mu suke cewa wai ai shi wannan shugaban ba an zaɓe shi ba ne a tsarin musulunci, wasu suna ba da wannan uzurin, shi yasa ba za su mai biyayya ba. Wannan babu wanda ya taɓa faɗin haka a tsarin musulunci. As long as ya zama shugaba, to ya zama dole a mai biyayya. Biyayya ga shugaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sanya mata sharaɗi ba na cewa sai idan an zaɓi mutum akan tsarin musulunci ne ba. Kawai ya ce alaikum alaikum as-sam'u wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Ku ji, kuma dole ne akan ku ku ji ku bi, ko da bawa ne baki daga Habasha yake ya shugabance ku. Sannan ko da ba zaɓensa aka yi ba, ku yayi ya zama shugaba, shi ma dole ne a mai biyayya. Matuƙar dai ba ya yi umarni da abin da yake saban Allah ba ne, ko matuƙar ba ya umarni da abin da yake saban Allah ba ne. Muhammad bin Sami al-Usaimin rahimahullahu ta'ala a cikin Sharhul Mumti ya kawo wannan qadiyya cewa wasu suna da wannan ra'ayin, wasu suna da wannan wahamin cewa ba za a wa mutum shugaba biyayya ba sai idan ya kasance akan tsarin musulunci, ko sai in ya kasance khalifa ne am. Ya ce wannan kuskure ne, saboda umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar bai sa wannan sharaɗin ba. A matuƙar dai mu shi shugaba ne, to dole ne a mai da'a. Don haka musulunci har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake yi, idan shugaba ya yi umarni to dole a yi a mai da'a, a ji umarninsa kuma a mai da'a kan wannan umarnin. Ya ce ko da ya dake ka, wa in daraba zaharaka wa akhadha malak, ko da ya dukan ka yake kuma ya ƙwace kuɗinka, ya ƙwace dukiyarka. Sannan kuma yake cewa ku ji ku bi ko da an fifita wasu a kanku. Kai kana ganin kai ne ɗan jiha, ko kuma kana da qualification iri kaza, kai ya kamata a ɗora a mukami iri kaza, sai shugaban ya ƙi baka wannan mukamin, ya ɗauko wani ƙila ɗan uwansa ne, ko kuma wani wanda suke da wata alaƙa da shi ya bashi, to dai har yanzu wajibi ne akan ka mai da'a a tsari na musulunci. Don haka mu abin da yake wajibi akan mu mabiya, mu yi masu biyayya da bin su sau da kafa, matuƙar ba sun yi umarni da abin da yake saban Allah ba ne. Sannan ko da sun yi umarni da abin da yake saban Allah ba ne ba, to bai kamata a masu bore ba, irin yadda ake fita a yi rayuwa A yi zanga-zanga, a yi wannan. A musulunci shi babu wannan, ko babu wannan, ba za a masu wannan ba. Sannan a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya sanya wasu, ya gindaya wasu sharuɗa na cewa illa an tarau kufran bawahan indakum min Allah fihi burhan, sai fa in kun ga kafirci a fili kenan. Tarau ya ce sai in kun ga gani, sai ya sa ya dora shi akan yaƙini, sai abin da yake yaƙini ne kun gani kafirci ne, ko kufran, kuma kafircin da bai ɗaukar tawili, bawahan kafirci zahiri wanda bai ɗaukar tawili, sannan kuma kuna da hujja ƙarara daga Allah subhanahu wataala da ya nuna wannan abin kafirci ne. Sannan malamai suka ƙara da cewa ko da ya cika waɗannan sharuɗan, to sai idan wajen yi mai boran akwai salama na cewa ba zai haifar da wani fasadin da zai haifar da ɓarnar da tafi abin da yake kai ba. In wannan boran ko ƙin yi mai biyayya zai haifar da ɓarnar da tafi abin da yake kai na saban Allah, to a ƙyale shi. Shine abin nan ake cewa hikima wajen al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, da dai sauran abin da za a iya faɗa a ƙarƙashin wannan. Sai wani gaba muka yi magana, malam? Sai na ƙarshe ko su a tarbiyyatar da 'yan ƙasa wajen intaji, wajen ƙoƙarin promoting ita ƙasar a waje ƙasashen duniya, ko kuma a cikin ƙasar ma, ku 'yan ƙasar ku nuna cewa ƙasar ku tana da muhimmanci, ku yi ƙoƙarin aiki, ba zama ci ba zaune ba kuna jiran komai sai gwamnati ta yi. Sai mutum ya ƙoƙari ya samu wata sana'a da zai yi da zai haɓaka wannan al'ummar, ita ma ta zama al'umma ce muntija wacce take intaji, ba al'umma ce wacce take kara zube ba kawai tana jiran sai an bata shi ma zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan akwai hadisai da yawa da ya umarci sahabbansa ko ya umarci wannan al'ummar da ta kasance a irin wannan abin nan din. Sannan kuma ya umarci al'umma da cewa su zama masu amfanin mutane, masu amfani ga mutane. Ahabba khairun nasi anfa'uhum linnas, wanda yafi kowa a cikin mutane shine wanda yafi amfanar mutane. Don haka ka duba ka gani a cikin zamantakewar da kake cikin al'umma, shin amfanar su kake yi ko kuma ka zama liability akan wannan al'ummar ne? Ka zama kana kai ma akwai wanda yake amfana da kai, ba wai ka zauna kai ne kake amfana da wasu ba. So kullum karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka take nunawa. Sannan ya hana roƙo, ya hana sahabbansa roƙo, ya nuna cewa abubuwa guda, inna Allah subhanahu inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Allah ya yarda maku da abubuwa guda uku kuma ya ƙi muku abubuwa mai. Ku bauta masa shi kadai, kar ku haɗa shi da komai. Wa an tu man tu'ahidu ne ko tu wa man wallahu Allahu amrakum. Ku taimaki, ku yi biyayya ga wanda Allah ya dora muku, ya dora mashi nauyin shugabancin ku. Ku ya zama kuna da biyayya gare shi. Daga cikin abubuwan da kuma ya haramta mana shi, ya karahu lakum qil wa qal wa kasrat as-su'al wa ida'at al-mal. Ya haramta muku an ce ka ce ko an ce ya ce, ce ce ku ce, maganganun da ba su da dalili, ba su da tushe balle asali, haramun ne, Allah baya son su. Sannan ya haramta muku yawan tambaya, tambaye tambaye, roƙo da sauransu. Sannan kuma ya haramta muku ɓata kuɗi da ɓata dukiya. Sannan daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan gabar, sannan yake cewa da alƙiyama za ta tsayu, a ɗaya a hannun ɗayanku akwai fasila, abun nan ɗin dabino, ɗan abun nan ɗin dabino da yake so zai bishiyar dabino da yake so zai dasa. To gashi kuma an hura ƙahon alƙiyama, amma al'amarin bai riga ya kawo kansa ba. To in ya ce in zai iya dasa shi kafin abun ya faru ya kawo kansa, ya da ya sauri ya dasa, saboda ya bar wani asar a inda yake zaune.
A duk in mutum inda yake zaune ya kamata ya bar wani asar, wani alama, wani gurbi da zai nuna cewa wani mutum mai amfani ya taɓa zama a nan wurin. Wannan sannan kuma da abun da zai ƙara ƙarfafar wannan shine a haifar da son juna da taimakekeniya a cikin al'umma, wanda wannan zai kawo zaman lafiya, zai kawo soyayya a cikin al'umma da ci gabanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku taɓa shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Hadisin muttafaqun alai, cewa ba za ku taɓa shiga, hadisin Abu Huraira, ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, kuma ba za ku taɓa samun imani ba sai kun so junanku. Mana daga cikin asbabun da suke ba da kamalul iman shine a samu soyayya tsakanin al'ummar musulmi, sai kun so juna. Sai ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ya ce bana nuna muku wani abu ba wanda in kun yi shi za ku so junanku saboda shi ba. Sai kamar an ce eh ya ma'aikin Allah muna so. Sai ke cewa afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. In kun haɗu da juna ku riƙa wa juna sallama, wacce wannan sallama za ta haifar muku da soyayya da ƙaunar juna. Don duk mutumin da ka haɗu da shi ya maka sallama, za ka ji cewa ya ɗauke ka matsayin mutum mai muhimmanci. Bai kamata kuma in an maka sallama kai kuma ka ƙi mayarwa ba, bal ma ya zama dole aka gare ka ka mai da sallamar, kamar da muka sani amsa sallamar shi wajibi ne. Sannan daga cikin abin da yake nuna maka farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, isowarsa, daga cikin abubuwa na farko farko da ya aiwatar shine ya samar da ƙawance ko abokantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Ya haifa, ya sa me ake ce masu mu'akha, aka samar da mu'akha, yan uwantaka. Sai a ɗauko mutumin Makka a haɗa shi da mutumin Madina, tunda shi yanzu mutumin Makka baƙo ne, ya zo garin da bai sani ba, bai saba da shi ba, sai a haɗa shi da mutumin Madina sai ya zama ɗan uwansa. Wanda wannan yan uwantaka wani irin tsari ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tsarin zamantakewa ɗan adam in ba lokacin da ya zo ya haifa ya samar da shi ba. Kuma suka buga misali ƙarƙashin wannan soyayya, wannan yan uwantakar da soyayyar da ta haifar tsakaninsu, wanda har ta kai mutumin Madina zai iya tayawa mutumin Makka cewa zai raba dukiyarsa biyu ya bashi, saboda yanzu ya ɗauke shi ɗaya ɗan uwansa 100%. Har sai ma da suka zo suna jin kamar za a sanya mutumin ɗan uwansu mutumin Madina ya gadi mutumin Makka misali, ko mutumin Makka in ɗan uwansa na Madina ya mutu ya gaje shi, saboda ƙarfin wannan yan uwantakar. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka, wanda kuna da labaran misalai da yawa da suka faru ƙarƙashin wannan soyayyar ko wannan yan uwantakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa da kuma soyayyar da ta haifar. Wanda daga cikin mafi kyawun misali shine misalin Abdurrahman bin Auf. Misalin Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, da yayi hijira, kun san mai kuɗi ne tun a Makka dama mai kuɗi ne, amma da zai yi hijira sun hana ya fito da dukiyarsa, don haka ya zo Madina ba komai, bai da ko sisi. To da ya zo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa shi da abokantaka da Sa'ad ibn Rabi' Sa'ad ibn Rabi' a matsayin abokin shi na mutumin Madina. Baka rabi, sannan in ka ya ce duba wacce yake so, shi kuma sai ya sake ta ta gama idda sai ya aura. Ka kalli irin wannan yan uwantakar, inda kai ne da za ka yi, ai za shi kenan miƙa kafa za ka yi. Dama mutum yana son ya samu banza kawai ci bagas. To amma shi sai ce a'a, Allah ya ma albarka a dukiyarka da iyalinka, ni dai a nuna mun kasuwa. Aka nuna mashi kasuwa, ya fara sana'arsa, kafin ka ce min kuɗi ya fara taruwa, har ya yi aure ma. Manzo Allah sallallahu alaihi bai sani ba, daga baya ga alamar auren tare da shi, sai ke ce a Maiham, ka yi aure ne? Ya ce ya aure. Ya ce to ka je ka yi walima ko da akuya ne ko tinkiya. Da dai sauran misalan da za a iya faɗa ƙarƙashin wannan, wanda suka nuna cewa a wannan yan uwantaka tana da matuƙar muhimmanci a yi ƙoƙari a samar da ita a cikin al'umma, sannan kuma domin ita za ta haifar da soyayya Da kuma ƙoƙarin gina ƙasa a sakamakonta. Ina jin a taƙaice anan zan tsaya. In akwai buƙatar mu ci gaba ko kuma 'yan uwana su ƙaro wasu abubuwan da suke abun nan, ban so in bi takardar da na rubuta ba, shi yasa, saboda kar zaman namu yayi tsawo. Amma wannan shine kusa a dunkulen abun takardar. Don haka Malam Yushau, faddal, barakallahu fik. Kamar wannan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna godiya sosai Dr. Amir, Allah subhanahu ta'ala ya saka alkhairi. Malam ya muna karatu yan jami'a ne. Lakcarori da profesoshi sukan taɓa abubuwa a gefe-gefe da zimmar cewa ɗalibi wanda yake halarta to zai iya walwale matsalar, ya buɗe ta da kanshi, ya gano abin da ake nufi. Abubuwan da malam ya faɗa, kamar yadda malam ya faɗa tun daga farko, za mu ji sababbi ne, baƙi ne wajen a tattauna su a irin wannan majalisa. Amma hakikanin gaskiya tushe ne na matsalolinmu. Duk wanda yake yawo a ƙasashen waje zai yi mamaki bambanci tsakanin sama da ƙasa, tun daga nan farko Nijar da bambancin da ke wajenmu. Ban daɗe da fita ba, na je Nijar na dawo, za ka ga cewa dukkan a Najeriya bododi da kuma checkpoint da ake akwai gaba ɗaya, idan ka tsaya abun ka ba da wani abu ne, kuma abun nan ka ba da shi shikenan, ba gwamnati ya tafi ba, ba wani wuri ya tafi ba. Amma da ka shiga can, duk abin da kaga za ka bayar to wata takarda ce baka cika sharaɗinta ba. Kuma sannan za a baka, kowa cikinsu yana katin ɗan ƙasa. Motan bus ta kai mutum ya duba ID card ɗin shi, ya kalle shi. Lokacin da ya shigo sai nake ce ma abokina kusa da ni, ina ganin da yayi uku ai bai zai gama mutum 65 ɗin nan gaba ɗaya, da ya uku tafiya zai yi. Na gaina ta zuwa sai da ya gama gaba ɗaya. Muka je wani checkpoint, still aka tsaya, wani ya shigo sai da ya haka. Shi ai nan ba zai yi ba, dole sai ya yi kowa aikin da aka sa shi kenan, kuma sai ya yi shi. To bambancin wadih ne sosai, kuma ba daga wai ma'aikatanmu ba kawai, tun daga gare mu ya fara, kamar yadda malam ya ce. Babu wani kishin ƙasa. Duk yadda za a yi kai ɗin nan ka samu daman ka cuci ƙasa, to za ka yi. Zan ba ku wani labari wanda ni ina sane da shi, kuma na san shi ne ta hanyar shugabannin abu yanzu. Amma kafin nan bari in magana. Kowa cikinmu ba wanda bai zagin 'yan NEPA, haka ne? Sun ɗauke wuta, sun ba da wuta. Amma yanzu tsakani da Allah, da za a ce ba NEPA, musamman wanda ba matsalar shi kawai aiki da kwai ba na fitila, yana da fridge, yana da AC, yana da electric gas, yana da heater ruwa, yana da dutsen guga da yake guga da shi. To sai a ce ya dinga siyo mai tun ma yana 2,000 galan. Man nan na 2,000 galan zai yi mashi mai awa 5 ne a inji ɗin shi ko awa 4, amma kuma ba zai kunna mashi gas ba, ba zai sa mashi hita ba, ko abubuwa da dama ba zai mashi ba. Amma 2,000 kullum, idan aka buga 2,000 so 10 nawa kenan? 20,000. Ba da wuta. Wutar shi wanda yake sowa yana turo ma wata biliyan 4 yake turo masa. An haifar da wuta ce ta biliyan 4 da aka siyo ta aka ba distributor da za su raba gaba ɗaya a wata, sun yi ƙoƙari su haɗa miliyan 600. Miliyan 600 nan su ne za a biya ma'aikata waɗanda suke yi gaba ɗaya a ciki. Sannan da ƙyar a ba gwamnatin tarayya da ta siyo transmission abin nan company da ya so wutan nan, da ƙyar a ba su miliyan 400, wanda su kuma duk wata za su biya biliyan 4 su siyo wuta su baku a nan gefen, amma da ƙyar a mai da miliyan 400. Ya kai gwamnatin tarayya ta yanke cewa to daga yanzu ba za su sake siyo wuta ba. Amma har yanzu zagi muke, ba mu san nauyin da ke ɗauki ba wanda zai iya durƙusa haka gaba ɗaya. Ba ma kallon wannan.
So idan ka kalli cewa kai a matsayinka na ɗaiɗaiku, wace doka ce kake karyawa wadda take haifar da durƙushewar ƙasa? Suna da yawa. Suna da yawa. Shekara 20 da suka wuce, da gaske za a fito da tsintsiya a unguwanni a cire kowace kwata da ta toshe a gyara ta. Yan unguwa suna murna, suna jin daɗi, sun gyara wurin nan, aikin mai sa kai. Amma yanzu ba wanda zai maka. Me ya faru? Saboda dama a rarake tafi, wato gaba wajen gyara keke napep su da sun zo sai su wuce saboda rashin mutuncin su, galibin su kuma daga Najeriya suka zo da wannan lafazin. Za su tsaya a danjan nan komai tsananin daɗewar lokaci sai ta buɗa musu cewa ja sannan su wuce. Maganar da malam ya fi ɗaɗa zu, na manta da wata nukta mu faɗa ba. Ibn Taymiya an tambaye shi cikin fatawa, idan ina da damar in kauce ma harajin gwamnati in kibiya, tunda na san gwamnatin na azzalima ce, ya halatta in tsiyaye in kauce mashi in kibiya? Sai ce la, baya halatta. Ya ce sai da sharaɗin cewa idan abin da aka sauke maka na harajin ka na gwamnatinka ko na kamfaninka ko na abin za a sauke shi a asalin budget ɗin ƙasa. Ma'anar shi shine lokacin da aka ce 'yan custom ko 'yan immigration ko 'yan road safety su kawo kaza, ba haka ake ba, a ce su za su kawo biliyan kaza, nan za su kawo biliyan kaza, a ina ake sa shi? A budget. Kuma sai sun kawo shi in sama da ƙasa ta haɗe, domin da shi ne za a haɗa ai budget ɗin ƙasa. To lokacin da ni akwai miliyan 100 a kaina ta wasu motoci ko wani abu, wanda ita ce ƙa'ida ta doka da zan shigowa da shi, lokacin da na kauce na kibiya, ya ce wajen wa za a sa? Za a raba shi ga sauran talakawa ne, su za a ɗora ma. Exactly abin da muke yi idan ba mu biya wutan NEPA ba. Lokacin da suka ga cewa wannan unguwan 500 biyar suke bayawa maimakon 3,000, 4,000, to waɗanda suke da ɗan ƙwari-ƙwari suna iya biya, sai su zura musu 20,000, 30,000, saboda su samu su yi covering. Abin da ke faruwa kenan. Rashin biyan ka, Ibn Taymiyyah yana ganin zai ɗora ma wani musulmi nauyi ne wanda ba haka ne haƙƙin shi ba. Kenan kai kayi tarayya wajen a cutar da wancan musulmi, don dole shi za a ɗora. Don haka baya halatta kai haka, ko da kuwa an ce an yafe maka, matuƙar ba sauke shi za a yi daga asalin budget ba, a ce budget ya rage miliyan 100 wadda aka yafe wa ne. Kuna fahimta? Kun ji wannan fikihun? So ku ji irin wannan kishin ƙasa da musulunci ya zo da shi, da ƙoƙarin kiyaye dokoki. Wannan fa ana maganar gwamnati ce ta zalunci wanda take ansa kuɗi akan zalunci ga 'yan ƙasa, amma Ibn Taymiyyah ba da wannan fito. Su da haka 'yan uwa, kishin ƙasa da kiyaye ta, wannan malaman islamiyya muna da tasiri. Na biyu cikin abin da nake gani kuma ina ta kira akan shi ko shine masu unguwanni da dagatai. Duk wata ɓanna da muke gani a unguwa, in dai aka ce unguwan nan akwai magidanta, to akwai iyaye, akwai dattijai. Mu ba su muhimmanci, mu zo mu haɗa dagaci da mai anguwa ya haɗa kai da su. Duk wasu yara da muke gani waɗanda ba sa ji ko suna shaye-shaye a unguwa, don masu shaye-shaye nan su ne suka zama 'yan bandit. Sa masu unguwanni ba za su haɗa kai da dattijai ba, da masu kuɗin unguwa, da ma'aikatan unguwa. A zo a ce akwai wani majalisi a unguwa, nan gefen za mu iya majalisi na sulhu a wannan masallacin ko a masallacin Sheikh Ja'far ko kaza. Domin haka masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Nan ne duka wasu abubuwa da ake takhti da ake tsarawa na al'umma na daular musulunci daga nan suke fita. Ba wai a zo a yi sallah ba ne kawai. Masallacin nan mu mai da shi majalisi da za a zo rana kaza za mu tattauna akan matsalolinmu na unguwan nan. Kwatami idan an yi ruwa nan yana toshe, ba mu kama kanmu gyara ba, ba matsalar ba ta wuce ba. A'a, mun can lungun da can lungun ana zuwa taɗi, har dare ake taɗi. Ka ga yarinya ta makale a jikin yaro har ƙarfe 12 dare. Daga ci muna so a magance wannan matsalar, dukkan mu iyaye ne. To a kira duk iyaye, kada wanda taɗi ya wuce sake wuce ƙarfe 9 a unguwan nan. Ma'ana ka cutar da al'umman unguwa.
Al'umma masu wucewa nan sun tattaru sun kawo koke akan cewa abin da kake ba su yadda da shi ba. Ya ko? Amma yanzu ina su kenan ƙoƙarin kiyaye dokoki na shari'a yana tsaftace al'umma. So wannan kuma ba wanda zai mana sai mu kanmu. Mu za mu kishin ƙasar mu, gwamnati ba za ta iya kai hannu ga komai ba matukan mu ba mu gyara wa kanmu ba. So idan ba za mu iya canza tsarin koyarwa na boko ba, islamiyoyi suna hannu, ba wanda ke mana zakwai a cikin mu ne. Don haka idan malamanmu sun kiyaye dokoki, sun samu kansu tsari, ba latti da girmamawa da nuna wa yare girmamawa da mutunci da girmama doka da tsari da sa musu sun ƙasarsu, to wannan zai tasiri wallahi gare su koyaye. Don ba mutumin da baya yaran shi ba sa zuwa islamiyya. Mu dai a arewa nan, idan dai ba can rayuwar GRA kake ba, kai ka san idan yaranka ba sa zuwa islamiyya, mutanen unguwa mai kyamaka za su dinga yi. A ce yaranka ba sa zuwa makarantar islamiyya kwata-kwata, ba hadda ba, kawai su je boko, to mutanen unguwa kan ba sa yi. Wani gari sun fito da wata ka'ida wanda ta burge ni. Malaman unguwa suka ce duk wanda baya zuwa sallar jami'i, mu wallahi idan ya mutu kada ya ce mu mishi sallah ko mu shiga makabarta. Kuma ko ya kira ɗaura aure ba za mu zo ba. Kuma ya ka zo neman mu shaidu akan auren 'ya'yan shi, za mu ce ba wallahi ba su bai sallah a masallaci. Sai ga iyaye mata suna ingizo mazan su da dole ku je masallaci ku sallah. Kada ja mana matsala. So idan muka sa wannan tsari a cikin unguwanninmu, wallahi za mu ga gyara. Mace ɗaya, mace ce a wata unguwa a Kaduna, ta yi ƙoƙari ta hana DJ da haɗo mutane, ta hana unguwan ba a DJ. Ga su su malagabi sun ma sun yi ƙoƙari irin wannan unguwa, duk wanda ya zace wannan unguwan ba ma yi, ba a kawo, ka kwashe kayanka. Unguwa za ta gyara. Domin duk muka bar wannan ɓannan, ‘ya'ya muna da ‘ya'ya mata, muna da ‘ya'ya maza, suka taso suna ganin wannan abu, wallahi muna ji muna gani za su fi ƙarfin mu. Sai saboda abin da suka tarbiyyantu akan shi kenan. To duk wata ɓanna idan da za mu yi mata takalin da irin wannan tsarin, a samu a majalisin nan 'yan kasuwa manya na unguwa guda biyu, guda uku, a ɗauko ma'aikatan gwamnati guda uku, akwai ma'aikacin tsaro da ke zama unguwan, civil defense, ɗan sanda a shigo da shi, 'yan magidanta da tijai masu sarauta ta gargajiya a shigo da su, a yi majalisi a zauna. Ba magana a yi kwamiti ba ne a jihohin gwamna a ce ba mu kuɗi, ba shi ba ne maganan, mu gyara al'ummanmu ne. Idan ka ji an yi irin wannan kwamitin a jihar na ana magana za a jihohin wani ciyaman ko mai ba da kuɗi, kuma a haɗa a zo a ta rigima, saboda mai ba maslahan addini ko ta al'umma ta haɗa ba, maslahan son kai ne, kowa me zai samu. Amma da za mu haɗa su, ba maganar gwamnati, mu ne muke so mu sanya dokoki da tsare-tsare a unguwan nan. Duk abin da yake baɗala da bai ta dace ba, mu yi ƙoƙari ba. Ku ga cewa duk yaron da ya tashi a unguwan nan nan da shekara 10 da shekara 20 da yayin su taso, wallahi zuwa za a yi ana neman su daga wurare, ka je unguwa ka zaka, saboda unguwa suna tarbiyya. Idan muka yi majalisi har makarantun islamiyya da boko muna iya sa ido a kansu. Duk wanda ke anguwan nan, makarantar bokon da muka ji tana wata ɓanna ko tana hana sa ɗan kwali ko kaza ko kaza, za mu iya zuwa da sunan majalisi mu ce kun ga anguwan nan mu ba mu yadda ba, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Shi ne tsarin mu. Ɗan uwanmu ya ruwa a kudu haka suke. Kun san da cewa bankuna da duk manyan kamfanona a in suna cikin gari ko unguwa, akwai harajin da ya kamata a ka'ida ta gwamnatin tarayya su mayan ma mutanen unguwa ko mutanen gari su yi musu aikin hidima. Gwamnatocin na cinyewa ko kuma mu ba a taimako. Amma ka je duk garin da akwai bankin GT sai ya wani abu, wani abawa titi da waye kaza. Duk inda akwai First Bank sai yayi kaza. Cikin ribar shi dole ya ma community wani abu. Amma mu saboda haka muke kara zubi, ba mu san ka'ida, ba mu san doka ba, kuma kowa tashi ta kanshi yake yi. Bai tunanin cewa ko da ni ina da wadata yanzu, Ina iya gyara gidana. To me amfanin ka gyara gidanka tsatsatsam, amma duk waɗanda ke gefen ka ba su gyara ba, ga kwatami ga waye, kana tsammanin cutukan da ake samu za su dawo gidanka ba? Su don haka haɗuwa, haɗa kai domin kishin ƙasa da gyara al'umma. Ba kaza ka ce ƙasa ya za a'a, idan ku gyara unguwanku, wa'inci suka gyara unguwansu, wa'inci suka gyara unguwansu, suka yi tsari, shi kenan ƙasa ta gyaru. Shi ne ake magana dama. Ba ana magana sai ka zama shugaban ƙasa ka sa doka ba, a unguwanni mu fara. Su haka ni ina ganin cikin manya-manyan janibin ilaji sashen gyara a cikin waɗannan matsalolin na kishin ƙasa, mu fara da majalisar da babban burinsu shine unguwanmu ta tsaftatu, ta gyaru daga yan wiwi, daga mutane marasa mutunci, saɓon Allah, saɓa ma dokokin ƙasa, duka a gyara. Yanzu muna gani wani ba za a yi mai magana ba, su je su ɓata transformer, an sa transformer, wannan ya takalo nan, wannan ya takalo nan, ta yi bindiga wata uku ta lalace. Ba ana haka ba? So su waɗanda suke takalo ta ba za a iya hana su ba. To me yasa za a ƙyale su dinga abin da suka ga dama? Babu da majalisi. Idan wannan dattijo ya magana su ce ina ruwan kai, idan amma da a ce muna da majalisi, akwai kowa, kuma duk an yi ittifaki cewa majalisin nan zai kawo gyaran al'umma yake magana a unguwan nan. Duk inda muka ga ɓanna a kawo, wanda ya ce ba zai ba, mu ka zo ka faɗa mana, za mu kira shi, mu kira iyayen shi, za mu zauna da su mu ga yadda ba zai ba. Na aka haife shi gaban mu, ya za a ce ba zai ba? A'a. Su da haka ƴan uwa, a gaskiyar magana wannan babi ya kamata a ce malamai su dinga tattaunawa a kan shi, don wallahi yana da cikin matsalolinmu a wannan lokaci. Ana ta karatuka na ilimi, ana zuba ilimi har da na jayayya, amma ainihin inda matsalar take na cewa gaba ɗayan mu ba maganar gyaran ce ke gaban mu, kuma haka za mu cika tafiya har mu kai manya, mu kai shugabanni, ba gyara a zuciyar mu, still abun yana nan jagula ba zai gyara. Amma da mun yi ƙoƙarin cewa mu tambaye shi tun yanzu a 'ya'yanmu da islamiyoyinmu da makarantu da abin da za mu iya yi. Kuma yanzu da a ce islamiyoyi za su ɗauki wannan saitin, wallahi duk boko za su yi kwaikwayo da su, private za su fara. Duk wani tsari da za a kawo mai tsaftace yara da sa musu tarbiyya da nagarta da kiyaye doka, kowa yana son haka, amma yana jiran wasu su fara ne. To da mun fara islamiyoyin mu har makarantun boko kwafin za su, sai ka ga yara sun taso akan mai tarbiyya da kiyaye doka da kaza sun sani. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, Allah subhanahu ta'ala ya albarkace mu, ya albarkaci wannan zama kuma ya amfanar da mu da abin da muka ji. Ni abin da zan faɗa kenan, malam da tarko kuma ƴan uwa, idan akwai wani wanda zai yi ziyada ko wani bayani akan wannan, so fa tafaddal mashkur.
Ka zo ka zauna da Allah ka
Abdul Babangida.
A'a, kai. Yawa. Hajji. Muna son zaman arewa. Wanda waye da ya kuma ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, alhamdulillah, muna Allah godiya da ya kawo wannan gari mai albarka, mai ɗimbin tarihi, gari da aka fara shari'ar musulunci a wannan ƙasa ta. Allah albarkaci wannan jiha, Allah albarkaci al'ummar wannan jiha. Alhamdulillah, malamai gaskiya sun yi bayanai, ba wani abu zan ƙara a kai ba, illa na ɗan akka da abubuwan da suka faɗa ne kawai. Ba wani abu da za a ƙara wa kan wannan maudu'i, illa dukkanin mun sani wannan matsaloli da aka ambato, dukkanin muna cikinta. Muna cikin waɗannan matsaloli kala-kala. Dr. Amir ya yi magana, daga cikin abubuwan da ya magana guda ɗaya, kiyaye dokoki. Duk sun maimaita abin nan. Da yawan mu mukan ɗauki al'amura mu ga cewa ai ba dole ba ne, in ma na yi ba wanda ya gani ko makamacin haka. Shugaba ne isa shi ma shugaban bai kiyaye ba da makamacin irin wannan, ko bai da haƙƙi a kaina. Ha, Wallahi yana da haƙƙi a kanmu. Kuma yadda malam ya faɗa, akwai wani littafi ina ganin na ƙasar Saudiya ne, Al-Hadith wa Thaqafatul Islamiyya, na ɗaya da na biyu da na uku. A cikin na biyun akwai babi da ya yi musamman hukukul wali, haƙoƙin shugabanni, haƙoƙin shugabanni akan talakawa. Abin da ke so nuna mana kan a wannan, ya yi bayani duk irin wani magana da ka kawo na traffic, za ka zo hanya ka wuce haka, za ka yi haka, dole ka tsaya ya kiyaye. In ka saba wannan, yadda in kai ƙarya za a rubuta maka zunubi, nan ma za a rubuta maka zunubi saboda ka saba wa shugabanka, ka saba wa ƙa'ida. Ko da wannan ba zai sababar da komai ba. To kun ga gaba ɗaya al'umma ba mu da komai akan irin wannan. Mu kai ka ce wata al'umma ce, al'ummar dabbobi suke rayuwa a cikin garin mutane. Saboda in ka za ka kalli wannan abu, ba ya tsaya ne kawai akan jahilai ba, ba ya tsaya ne kawai akan talakawa ba, ba ya tsaya ne kawai akan mata ba, a'a, ba wanda baya shiga cikin wannan. In ka je ka samu tarin malamai, gaggan malamai da ke abin da su, sai ka samu sa cikin sabon wannan doka. In ka samu masu kuɗi, manyan masu kuɗi, sai ka ga suna cikin kusan wannan abu. In ba mu ba, bayan da za ka samu al'umma an zauna, in ana rabon fiye wata ga wani ya ɗibi guda biyu ya haɗa. Sai ko ba haka ba ne? Kuma har masu kuɗin mu in ka je, har masu kuɗin mu aka zauna, za ka ƙoƙarin mutum sai ya tara abin da ya fi ƙarfinsa, ba zai cinye ba. To da haka ƴan uwa musulmi, gaskiya wannan kamar yadda malam ya faɗa, ni ina ganin malam ya ba da misali, kowa ya ba da shawarwari kan anguwa a haɗa a kaza. To kafin anguwar mu da muka zo nan gurin, ni in ji a jikina, musamman bayanin da aka yi, na ji har na fara tunanin ni yanzu na koma gida zan sai zan yi in sanya wa ‘ya'yana mu riƙa zama, riƙa ƙoƙarin nuna musu waɗannan dokokin mu kiyaye. Kai ma ka sawa naka ‘ya'yan, wancan ma ya sa nasu ‘ya'yan, mu taso a ke gidanmu daban. To sai anguwar ta yi koyi da mu, koyi da ta musu ƙasar gaba ɗaya. To amma tunanin in yi cewa to in ma na yi ni kaɗai ne, waye zai yi? Ka yi kai kaɗai ɗin, bai yi wa Allah ba tun wanda Allah zai koyi da kai akan wani abubuwa. Lallai Allah zai ba mu ta maka haka. Abu na biyu, ‘yan uwa musulmi, babban abin da Musulmi Malam ya bayani kafin na shigo, babban maudu'in da ake so a magana kansa shine gudunmawa, hanyar za a samu gudunmawa ta kawo zaman lafiya a zamantakewanmu, musamman a wannan jiha da ake halin da ake ciki na waɗannan abubuwa. To daga cikin na da magana guda ɗaya da zan faɗa a kanta, babban abin da zai taimake mu, ya taimaka mana wajen kawo zaman lafiya, wato gode wa ni'imar Allah. Mu gode wa ni'imar Allah. Gode wa ni'imar Allah yana daga cikin abin da yake kawo da tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. In nace mu gode wa ni'imar Allah, dukkanin mun san ni'imar Allah kan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba wanda ya sai ƙirga ni'imar da Allah ya masa. To idan muka zama kalli kanmu, ƙasarmu, Allah ya mata ni'ima wadda da yawa waɗanda suke fita waje ko masu bincike-bincike sun gano cewa a duniya in an samu ƙasa tafi ƙasarmu ni'ima to ba su da yawa. Amma me, da rashin godiyar Allah sai ya hana mu cin gajiyar wannan ni'imar, muke fama cikin wahala. In ka kalli ƙasarmu, ƙasa ce da ake cewa tana cikin ƙasashe masu arziki, kuma kana ne duban neman ƙasa masu talauci, masu talakawa, ka zo ƙasarmu ka ga mu samu. Zai wahala ka ƙirga layi, a cikin layin irin gidaje 10, sai ka samu wani gida wanda in ba sa'a ba su biyu suke ci abinci ko su ɗaya. Sai ka samu wani gida a ƙasar da ake da irin wannan ni'imar. Amma idan muka karanta shekarun da suka wuce, ba da daɗewa ba, ba haka muke rayuwa. Ko mu da muke yara mun samu ƙasar nan akwai ni'ima, amma yanzu ba ana cikin wahala da talauci. Kuma wannan wahala talauci su kawo wannan bancin da muka abubuwan da ake yi. To me ya jawo mana rashin gode wa ni'imar Allah? Allah subhanahu wata'ala ya ba misalin wata alƙarya, daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani fa kafarat bi an'amillah Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Alƙarya ce wanda suke cikin kwanciyar hankali, aminatan mutma'inna, suna cikin aminci, suna cikin kwanciyar hankali da yalwa. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makan. Arziki a cikin wannan garin ko a cikin wannan ƙasar yana zuwa ta ko'ina. Duk abin da ya kalla ka taba, za ka ga arziki yake samu. Ina ƙarami na sani a ƙauyenmu, in muka je gona za ka ga ɗan gayauna wanda yake gayauna, sai a ce ya yi gyaɗa buhu 20, buhu 15 a can kuma ɗan gun za ka duba kan yi wannan gyaɗar, sai ga wani bai fi girman masallacin nan ba an irin wannan. Amma yanzu ka noma unguwar da baka samu abin da ake samu a can ba. Rizqa ko da ya arzikin zuwa ake yi, arziki ko ta ina zuwa ake yi. Amma yau fa babu. Allah ya ji kan malamin bai mutu ba, Shafi su san daga cikin shekaru kusan na 10 suka wuce, aka yi wata daura, wata natuwa, ya kuma cika da aka iktisadi. A iktisadi ke magana yake cewa an yi wani lokaci a ƙasar nan ɗan Najeriya ce ni mun gaji cin naman ƙasa, shanu, kaji, kawai yanzu sai a ce a nemo tsuntsaye daga dawa. Ya kaci kaza, kaci kaza, kai dinga kaji a nemo mara kuciya ko harbiya daga daji. An yi wani lokaci a ƙasar nan. Ya ce amma yanzu ba naman san ba sai gidan wani da wani. To da yanzu zai kuma zai koma akwai gidan ba daga sallah sai sallah, wani gidan ba wallahi kawai sallah ba samun dama. Sai Allah ya ce fa kafarat bi an umillah. Ita wannan alƙarya bayan Allah ya musu ni'ima, ya ba su duk abin da suke buƙata, da suka kafircewa ni'imar Allah, suka kafircewa bi ma'ana kafircewa ni'imar, suka ki godiya akan wannan ni'imar. Idan na ce godiya, mun sani da yawan mu musamman Hausawa, in aka ce godiya mun ɗauka godiya, in ce alhamdulillahi rabbil alamin, in ce abinci ko in ce alhamdulillahi rabbil alamin, in samu kuɗi ka alhamdulillah na samu kuɗi, ba shine godiya ba. Kowace godiya tana da abin, kowace ni'ima tana da nau'in godiyar da za a yi mata. Allah ya baka dukiya, to ya kasance dukiyar nan ba kai kadai za ka amfana da ita ba. Yau da muna amfani da ni'imar dukiya da Allah ya bamu, na fidda haƙƙin Allah ya bani dukiya, na ba da zakka, na ba wancan, na ba wancan, na ba wancan. Malam ya fitar da tasa, ya ba wancan, ya ba wancan. Dakta ba ya fitar ya ba wancan, ya ba wancan. To zai wahala a samu talauci a cikin anguwar da a ce sai kowa ya tashi kuma wannan ya zo ce gida na ba abinci, sama cikin sa ba abinci. Da yanzu an gama talakawa. Zai wahala wani gaba ko wani hasada ya shigo tsakanin talakawa da masu kuɗi. Ai daga cikin hanyoyin da ake makafatul faqar, zakka tana cikin hanyar da ake kashe talauci a cikinta. To da a ce masu kuɗi kowanne zai tsaya ya gode wa Allah cikin wannan ni'imar ta hanyar ba da zakka, to da wanda zai zo ya ba da informa, ya ba da labarin cewa wani da kuɗi ba zai bayar ba saboda suka taimake shi. Haka ne kuma haka ba? Ka taimaki ɗansa, kana da shi, ka tsaya ka ɗauki ɗansa ya ji ya karatu ya kaza ya kaza. In dai ba tsinannen Allah ba ne, zai wahala ya zo ya sanya ya ya haɗo kai a zuwa sai a cutar da kai. Wane ya taimaka, wane ya taimaka, wancan ya taimaka, ni ma na taimaka, sai ga kowa an kashe wannan abu. Allah ya bani makami da matsayi a unguwa, na san makamin nan ba nawa ba ne, bi ma'ana ni ai unguwa ne. Duk inda duba na ga cewa yaron wani ya gama karatu, ina da wata hanya jawo shi jefa ya ce goyi kaza. Yaron wani ya gama karatu, ina da wata hanya jawo shi jefa ya ce kaza. Shine godewa wannan matsayin da Allah ya baka. Ka taimaki wata tare da kai. Ka samu dama idan malam faranci a gyara kaza, a gyara kaza, kai ka san ka je sama za ka iya gyara yin titi a kwanta, sai ka zo ka yi. Kaka gyara iya gidanka, ka gyara layin gaba ɗaya. Gobe ɗan can gidan ya samu, shi kuma sai zo gyara wutar layin gaba ɗaya. Jibiya sai ga an ci gaba. To in ana haka za a kafe kashe wannan halin da ake ciki na insecurity. Wannan Allah ya ba shi ilimi, ya samu tarin ilimi, sai ya zo ya kafa a masallacin sai nan masallacin ya kasance da'iman ko da shi akwai karatu. Zai zauna ya karanta da yara, ya karanta da mata, ya karanta da kaza, su kuma yan uwa su ɗauki nauyin su, duk abin da ke buƙata su masa. Sai ga al'umma sun zauna lafiya, an samu abin da ke buƙata. Amma Yayin da aka kafirce, fa kafara bi an'amillah, sai me? Fa zaqa Allahu libasal ju'i wal khawf. Sai Allah ya ɗanɗana musu, ya ɗora musu, ya saukan musu da bala'i da yunwa, kamar inda muke ciki, kamar inda muke ciki. Za a ga in aka ce ana kuma wani na ganin Gusau da sanan sauƙi a wajen kan wajen Kaduna wajen wani lokacin aka ce yau ga kuna ana biki, sai ga ko har da matan kowa ana zuwa ci abinci, sai ga ana wawa, kai ka ce kowa cikin yunwa yake, cikin bala'i talauci. Libasul ju'i wal khawf, da tsoro, rashin aminci. Miji bai amince wa matarsa ba, mata ba ta amince da mijinta ba, uba bai yarda da ɗansa ba, ɗan bai yarda da uban ba. Saboda ƙarshen rashin aminci, mata za ta ba da a haɗa kai ta zuwa kusa mijinta. Ɗa za a ga yunƙurinsa ya za a yi istigalin fursa ya samu babansa ya kwantar da shi. To ballantana kuma nesa. Alkhawf, so cikin tsoro, kowa gani bai da kowa ba. In ma ya ce ya yadda kai, wallahi ƙarya yake ta baki. Da za ka tsaya tsan shi ka gane cewa wallahi wani bai yadda ni ba. Me ya jawo? Aikin da muke na kin gode ma ni'imar Allah. In muka gode ma ni'imar Allah, wallahi Allah zai ƙara mana, da kawo mana komai da komai, zai kawo da komai na bala'i. Wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode min akan wannan ni'imomi, ko wace ni'ima, to lallai zan ƙara muku ninkin ba ninki. In kun kafirce, to azaba ta mai tsanani ce, azaba ta mai tsanani ce. Kamar yadda aka ɗanɗana wa mutane haka kuma sun ta kafirce lokacin da ni'ima suna cikin ni'ima suka kafirce wa Allah. Allah ya ce babu gani a gefen Maka saboda musiba da ana kama mutane bayan za ka fara abin nan bakin nafi menene mai wai ta kawo nasu min haulihim me kuma ai
أولم يروا أنا
anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nas min hawlihim. Allah ya ce ba ku gani mun sanya wannan gari na Makka, mun sanya na harami, guri da ke amintacce. Duk gefen ɓangare wani za ga kowa yana tsoron za a ɗauke wannan, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma saboda ni'imar addini Allah ya kawo wannan ni'ima ya tabbatar mana ita a kan garin Makka. To irin da ce Allah ya tabbatar da ita a Najeriya, amma da muka kafirce sai Allah ya ban mu da halin mu. Da haka in muna so wannan abu ya kauce da gare mu, wallahi sai mun koma ga Allah, sai mun koma mun duba aikin mu. Na duba ni na san matsalolin na tsakanin Ubangiji na, kai ma ka sani. Mu tsaya mu gyara, sannan mu kama ƴaƴayen mu, mu faro daga gida, mu kuka, mu nuna wa Allah cewa laifukan mu lalle abubuwan da muka mun gane kuskuren mun za mu gyara ya Ubangiji tuba. In mun tuba, lalle Allah zai gafarta mana kuma zai yafe mana. Ina ganin duk da lokaci yayi, al'ummar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi Yunus ya zo yayi da'awa, yayi da'awa, yayi da'awa, ƙarshe suka ƙi karɓa, hatta kai yanci ya fita da garin. Lokacin da Allah ya sako da azaba, suka ga bala'i, suka fara neman ya aka yi tun wani na yi wa wani fita, wani na zafi, har kowa kuma yi wa kansa. Sai gane musiba ce, lallai wannan abun ba hadari ba ne, bala'i ne. Sai ga kuma suna neman Annabi Yunus imani baya nan, sai kuma suka tuba ga Allah, suka imani da Allah, sai Allah ya yi musu. Falaula kanat qaryatan amanat, falaula kanat qaryatan amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fi hayatid dunya wa mata'nahum ila hin.
آمن فنفعها إيمان
Yayin da suka yi imani, sai Allah ya yaye musu bala'i, ya ɗauke musibar, kuma ya jiyar da su daɗi har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Ashe mu ma idan muka yi, muka koma ga Allah, wallahi wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah ya canza mana shi, abu ne mafi sauƙi. Da haka ƴan uwa musulmi, babban abin da za mu yi shine abin da Allah subhanahu wataala ya fifita wannan al'ummar da shi, ya ce mu ne fiye al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. An ce mu ne fiye al'umma saboda muna umarni da kyawun aiki kuma muna haida mummunan aiki. To idan muka koma muka riƙe wannan sha'ira ta amru bil ma'ruf da nahy anil munkar, to lallai ba makawa in Allah ya zama ga ci nasara. Amma idan muka ci gaba da halin da muke ciki, ni ta kai da nake, in ma kai ba za a ci ba, wannan ma yayi ba za a ci ba, muka tsaya, Wallahi haka za mu kuma ban mu tsira ba a gurin Allah, dan sai ya tambaye mu. Ina fatan abin da mu na faɗa daidai, Allah ya fara da mu, ba mu ladansa. Abin da ya kuskure kuma Allah ya gafarta mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. تختم بالشيء؟
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, kun ji gudunmuwar da yan uwa suka bayar na tattauna wannan maudu'i da ya gabata. Abin da yasa nake son irin wannan mawaɗi, saboda kusa suna taɓa rayuwar mutane na haƙiƙanin, kuma abin da zai kawo mutane gyara. Musamman abin da ɗan uwa Malam Yusha ya ƙara na maganar community, abin nan ɗin majalis na unguwa, su zauna su ga me yake damun su, menene ke damun su, su kawo maka su gyara. Wani babu hanyar da za a gyara al'umma irin ta. Da ya magana gyaran hanyoyi da wane ne, sai nake tuna a Malaysia, fil galib unguwanni, titunan unguwanni haka za ga ba sai gwamnati ta zo ta yi ba, saboda kowa gaban gidansa zai gyara gaban gidan shi, ya sa siminti ko interlock zai sa, wani ma kwalta zai sa a gaban gidan shi. To kowa ya yi haka, don haka ba buƙatar ma sai an yi titi. Za ga unguwannin kawai fes fes fes, kowa ya gyara ka dama kwatar tana ƙasa ne, an rufe, ba ma kwata irin haka, kwatar tana ƙasa. So kowa yana gama gidan shi, gaban gidan zai fulo ɗin gaban. So shi ma wancan ya yi fulo ɗin gaban nashi. So ba buƙatar sai an yi wani titi a wurin. Za ka komai a tsare. So kaga an rage wa gwamnati burden a kanta cewa sai ta zo ta yi waɗannan abubuwa. Wallahi ɗan uwa, abin da ya sa muke son irin wannan mawaƙi, za ga irin abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasar, sai wani ya sa muka yi daban ne. In kana kallon abubuwan da suke faruwa da sauran ƙasashe, sai ka ga mun yi daban a duk ƙasashen duniya ba. To ba abin da zai sa mu gyaru sai san ita ƙasar da san al'umma, wannan al'umma tamu, da ganin cewa gyara yawan zuwa cikin ta. Don babu ƙasar da za ta yarda, ko kuma a duk tarihin rayuwar da yadda ma masana suke faɗa cewa babu wata ƙasa yanzu a duniya da take irin wannan rayuwar da muke yi a arewacin Najeriya. A ce wai a saci, ana satar mutane, a kai su daji, ana cinikinsu kamar awaki, a kai kuɗi sannan a dawo da su ko kuma a kashe su. Wani lokacin ba za a karɓi kuɗin kuma a kashe. Wace irin al'umma ce za ta yarda da wannan? Ba ina magana cewa ba a kidnapping a sauran ƙasashe, ana yi, amma ya ci gaba da zama wannan shekaru, shekara nawa ana yi, amma an kasa gyarawa, ya nuna mu kanmu muna da matsala. To kuma matsalar mu yadda muna da matsalar, muna da mu gyara, to insha Allah Allah zai kawo mu mafita. Yanzu kafin mu tashi daga nan, ina son dukkan mu su ji cewa akwai wani gudunmuwar da za mu iya bayarwa ganin cewa wannan abun ya wuce, an kawo zaman lafiya a cikin al'umma ta hanyar bin waɗannan wasu daga cikin hanyoyin da Malam Yusha ya faɗa da kuma wanda Sheikh Rabi ya faɗa. To muna fata Ubangiji Allah ya samu albarka a cikin wannan zama, kuma ya albarkace mu da abin da muka ji, kuskuren da ke ciki Allah ya kai mana. Malam Yusha, ko za ka rufe da wasu kalmomi?
A lokaci ya yi na sallah kuma an ja kuma an sha bayanai. Ina fata Allah su ta'ala ka amma yana da kana tare na.
Alaikum salam.
Ina roƙon Allah ya saka ma bakin mu alkhairi, kuma yadda suka zo lafiya Allah mai da su gidajen su lafiya. Kusan in ce wannan muhadarar da aka yi, zan iya cewa kamar ni Allah ya fita. Dalilin da yasa zan ce kamar yanzu ina rubuta wani littafi da ya shafi matsalar tsaron jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Wanda littafin ne nan ma na kai kusan feji 30 da wani abu yanzu haka.
Masha Allah.
To kusan in ce akwai wasu ababen da malamai sun faɗi sun zama kamar wani ƙarin point gare ni cikin abin da nake rubuta domin rubuta. Sai dai akwai kuma ƙarin observation da kuma ɗan wani comment da nake da shi na wani abu da na
Bismillah, tafadhal.
Observation ɗin shine ba cin gyara ba ne, sai dai gudunmawa. An gabatar da muhadara wata rana in ban manta ba, Sheikh bin Baz aka ce zai yi ta'aliki. Sai ake ganin malamin da ya yi muhadarar duk wani babi na rayuwa da ake buƙata ya taɓo ya taɓo. Sai ake ganin cewa Sheikh bin Baz menene zai faɗa da har yake za a ce za a yi wani ta'aliki? Da ya tashi sai ya magana ya ce abu ɗaya ne malamin manta bai taɓa ba, wanda.
Yara da Allah mai girma ɗaukaka ya sa da hankali. Allah ya sa a yi cikin muwafaka. Muna matuƙar godiya ga wannan gudunmawa da suke wa addini, tare da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe su, ya ƙara buɗe basira, ya ƙara ba da hikima, ya kuma sanya duk abin da aka yi ya zama karfafe ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yi lafiya, Allah ya sa rayuwa ta ƙara albarka tsawon tsawo. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah khair.
Ba sai ka
Eh, ba sai na ci komai ba.
Allah ya karɓa.
Allah ya saka alkhairi.